To a game da zaɓen na wannan wata, rundunar sojin Najeriya da ke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya a jihar Borno ta shirya wani taro na tattaunawa da 'yan jarida kan yadda za su bayar da gudunmawa wajen ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. Rundunar sojin ta jaddada ƙudurinta na tallafawa sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a lokacin zaɓen. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Wannan dai taro ne na tattaunawa da 'yan jarida wanda sashen hulɗa da fararen hula na rundunar sojojin Najeriya ta gudanar a babban birnin Maiduguri, inda aka bayyana 'yan jarida a matsayin masu taka muhimmiyar rawa wajen ba da gudumawarsu a game da yaɗa labarai da za su inganta zaman lafiya a ƙasa Najeriya. Ganin cewa zaɓen shekarar 2023 na ƙasa Najeriya na ƙara ƙaratowa, rundunar sojojin Najeriya ta ce a shirye take tsaf don tabbatar da cewa ta taimaka wa sauran hukumomin tsaro don tabbatar da an yi zaɓe cikin lumana.
Muna sa ran 25 ga watan nan in Allah da za a yi zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. Kuma alhaki ne akan 'yan jami'an tsaro mu ga cewa mun tsaya mun taimaka wa 'yan sanda, saboda su ne suke da wannan alhakin wannan zaɓen da za a yi. Amma mu ma muna nan a shirye wanda za su tsaya su ga cewa an yi wannan zaɓen cikin lafiya ba tare da wani tashin hankali ba.
Muna sane da cewa za a yi zaɓe, kuma akwai mutane da yawa wanda suka samu tashin hankali domin sun ga maganan su 'yan Boko Haram da ISWAP kamar za su zo su abin nan. Amma muna nan muna shiri kuma muna ta operation, za mu ci gaba da wa'annan operations din, kuma in Allah yadda za a yi zaɓe ba wani damuwa.
Mun riga mun san cewa kafin yanzu dama ana samun matsala tsakanin yadda muke aiki da yadda jama'a suke ɗaukawa. Amma yanzu da muke aiki tare da 'yan jaridu, mutane sun gane cewa aikinmu mun zo mu yi taimako ne, mun zo mu kawo gyara, mun zo kuma saboda za mu samu nasara a cikin abin da muke yi.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Borno, Comrade Dauda Iliya, ya ce irin bayanan da 'yan jarida za su dinga samu a gurin jami'an tsaro zai taimaka matuƙa wajen kawar da jita-jita a cikin al'umma.
Wannan kuma yanzu zai kara nuna akan cewa a kowa ya kamata ya fahimci aikin kowa, kuma duk wani bayani da ya kamata a ce an baiwa 'yan jarida kar ya kasance su sojojin sun ɓoye irin wannan jaridan. Shine abin da ma ya fito fili a cikin wannan taron, cewa ya kamata su ma 'yan jarida su fahimci yanayin wasu al'amuran tsaro wanda ba kowane bayanai ba ne ya kamata a ce an gaya musu. Amma su ma sojoji ya kamata su fahimci cewa komin kankancin bayanin ya kamata su riƙa baiwa 'yan jaridu, domin hakan zai kawar da jita-jita da dai wasu zargi haka da ake musu idan akwai yawan samun bayanai.
Brigadier General Sani Kukasheka mai ritaya ya ce a ci gaba da faɗakar da jama'a don ya kasance ba a samu tashin hankali ba a lokacin zaɓen.
Duk da dai sojoji su ba su ne mataki na farko ba ga matsalar tsaro ta cikin gida, 'yan sanda ne. To amma su kansu suna zaman kota kwana, saboda in kai la'akari da huskar zaɓe a wannan ƙasa tun hijira 1964, duk sanda aka ce an karato zaɓe akan sami wanzuwar tashin hankali da sauransu, yakan kasance ana kiran jami'an tsaro. To abin da ake so shine a ci gaba da ba da gudunmawa ta fuskar faɗakar da jama'a. Don haka 'yan jarida suna da muhimmiyar rawa da za su taka, ya kasance zaɓuɓɓuka da za a yi ba sai an tada hankali ba, balle ma a nemi jami'an tsaro.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.